Malama Fatima Nur ta fito ta ja hankali tare da yin nasiha zuwa ga mata, 'yan mata da 'yan mata da zawarawa, kai duk wata mace da take neman gaskiya, take son rayuwarta ta yi kyau. To Malama Fatima ta fito ta ja hankali, ta yi nasiha a gare su mata, musamman akan wasu daga cikin mutane mata da za ka ga ana gani suna zuwa ƙasashen waje hutu, wasu su je su huta wa ke ce zuwa London, ke ce America, ke ce zuwa Dubai siyo kaya, ke ce waye waye waye. Misali dai kwatankwacin irin su Nafisa Abdullahi da ɗinnan da za a ga kowa ya san akwai hotunanta da yake yawo, ita ce fita can shaƙatawa, je ki can waye da can waye can, da ire-iren su, iri-irin su Nafisan, kowa ya san su, ba sai mun ta kiransu ba, mun san mun ta kiransa ba, za a yi ta ganin sa a social media suna fita yawon shaƙatawa ƙasashen Turai, su je su ƙasashen Turai su dawo su ɗauko wasu ɗabi'u su zo su dinga nuna ai wannan ita ce wayewa. Wanda kuma wannan sai ka ga wasu daga cikin matan cikin gida, ko in ce matan gari, su kuma suna gani ai wance ta waye, gaskiya ne abin da wancan take shine wayewar na zamani, suna jin suna sha'awarsu, suna son su kwaikwaye su, wasu ma har sun ɗau irin ɗabi'arsu, musamman ita wannan Nafisa Abdullahi wanda kwanan nan ta fito ta ke adawa da aure da sauransu, wanda an san cewa ba a rasa waɗanda za su yadda da abubuwan da take faɗi ba da ire-irenta dai. To Malama Fatima ta fito ta yi jan hankali tare da nasiha akan zuwa ga mata su guji ɗaukan ɗabi'u irin na wa'annan mutanen, wallahi za su kai su su baro su. Su yi ƙoƙari su sama kansu salama, su yi aure, su zauna da mazajensu lafiya. Da sauran bayanai insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan tasha tamu ta Albarka TV za mu kawo muku ku ji irin martanin da ta yi ga wa'ancan irin ire-iren matan nan masu fita yawace-yawace, da kuma nasiha da ta yi don al'umma mata masu neman gaskiya, masu son rayuwarsu ta yi kyau za su ɗauka. A saurare mu ga Malama Fatima.
Wallahi sometimes sai mun kiyaye irin wa'annan mutanen. Assalamu alaikum, ku yi haƙuri da Allah. Sai mun kiyaye irin wa'annan mutanen da suke zuwa Turai, suke ɗauko rayuwar Turawa suke kawo mana Najeriya. Mu kuma mi ta munna ai wance ta waye, ta waye saboda ta je Turai. Wallahi sai mun guje su za mu zauna lafiya a rayuwarmu ma kafin ma a kai ga batun aure. Wallahi sai mun guje su. Wa'annan matan da suke zuwa ƙasashen waje suke ɗebo al'adun wata ƙasa da nasaranci na wata ƙasa suke shigo mana da shi Najeriya. Ke kike ganin wa'annan saboda suna da kuɗi, suna da ilimin boko, kina tunanin ai su sun fi ki komai da komai na rayuwa, kina ganin su always good, always abin da suke faɗa daidai ne. Saboda me yasa kike tunanin ko da yaushe abin da suke faɗi daidai ne? Saboda baki sami ilimin addini ba. Idan kuma kin sami ilimin addini, kin raina ilimin da Allah ya baki na addini, kina ganin wancan ilimin na nasara shine ilimin da kike so ki samu, kuma baki same shi ba. Baki san in kina da ilimin addini kin fi kowace mace ilimi wadda take da ilimin nasara ba. Wannan ilimin na nasara na zaman duniya ne fa, shi aka ce mu je mu koya, na zaman duniya ne. Kuma idan kika yi shi kika gama shi, a duniya zaki bar shi. Wallahi digirin ki, masters ɗinki, PhD ɗinki, babu inda zai kai ki. Iyakacin shi a duniya, idan ma kina da nasarar samun sa a duniya. Sau nawa mutane da yawa mata suka yi digiri suka kare, digirin bai amfana musu komai ba, aka ajiye shi a ƙarƙashin gado. Wata ma kuma zaki ganta ta yi digirin, amma kika kalle ta aka ce miki wance ta yi digiri, a familin ki zaki iya nuna su, wance ta yi digiri, wallahi zaki ce kamar ba ta yi karatu ba. Sau nawa kike ganin su? To sai mun zubar da irin wa'annan ɗabi'un na banzan ɗabi'a na lissafi da cewa waccan ƙasar ta waye, mu ma ya kamata mu waye, ko wancan gidan ya waye, ko iyayen wancan ya waye. Idan kika buɗe ido kika ga iyayenki su ne miki tsanani akan tarbiyya, wallahi iyayenki su ne mutane na gari. Kika ga ƙawarki an sake ta sakaka tana zuwa ko ina, wallahi tallahi ba gata ba ne, ba gata ba ne.
Matukan mahaifinki zai ce da mahaifiyarki a dinga kula da ki, to ki gode mawa Allah. Matukan mahaifiyarki za ta dinga ɗaukan waya tana kira, "Wance, kina wajen ina ne? Wance, a ina kike? Na ji shiru baka dawo ba. Kana ina ne? Ni fa bana son ka kula abokan banza. Ni fa bana so, ina gidan su Khalifa. A'a, ai na kira gidan su Khalifan ban samu ba." To wannan uwar ita ce uwa ta gari. Ita ce uwa da kowane mutumi yake lissafin Allah Ta'ala ya bashi irin wa'annan uwar. Ba iyayen da za su sake ka saka kai abin da ranka yake so ba. An fita ƙasar waje an shigo da abubuwa da dama sun rikita mana rayuwa, abu ya taɓa mana addinin mu, abu ya taɓa mana al'adar mu, mun rikice, wayo Allah, banda kuɗi da harsashen gayu da wani lissafin rayuwar duniya, mun manta da mutuwa, kawai shi muke ta lissafi. Yanzu idan kika fito kika ce Allah Subhanahu wata'ala a halittar da ya yi tsakanin namiji da mace, kika ce namiji ya fi mace, yanzu wasu matan suna nan a ranta sai ta ji baƙin ciki. To baƙin cikin me zaki ji? Wanda ya halicce ki ne ya faɗa. Takaicin me zaki ji? Don kina takama kina da kuɗi, kina takama kina da ilimi, kina takama kina da babban ofis, shi ba shi da wa'annan duk abubuwan, ke gani kike yi a kin fi shi? Ko kuma dan kina ganin kuna karatu guda ɗaya da ke da shi, duk abin da yake karanta ke ma kina iya karantawa, sai aka ce miki Allah Subhanahu wata'ala da ya halicce ki cewar duk da kina iya yin abin da shi yake yi, cewar da ke da shi kafaɗa ku ɗaya, zaki iya gogawa da shi? Duk a inda namiji yake, ko ɗan jariri ne, ya fi ki, ke mace, a yanda Allah ya halittarsa. Tunda dai kin san, kin buɗe idon ki, kin san ba babanki ne ya halicce ki ba. Kin kuma buɗe ido kin san ba babanki ne ya busa miki numfashi ba. Kin kuma buɗe ido kin san cewa lallai ilalla akwai wanda yake yi baban naki. To shi wanda yake yi baban naki shine ya ce namiji ya fi ki. Wayanda suke ce miki namiji abin da zai yi ke ma za ki iya yi, to ƙarya suke yi, yaudarar ki suke yi. Ai in za ki sa tunanin ki, ai ba su suka yi ki ba. Furuci ne kowa zai iya yi. Duk wanda ya ci ya ƙoshi ya zauna zai iya kowane furuci. Amma shi dai Allah Subhanahu wata'ala da ya halicce ki ya karanta miki cewa namiji ya fi ki a halitta, sama yake da ke. Ya aiki shugaban Mungo Park? Ya sarauniyar Ingila. Masu turanci waɗanda suna buɗe baki kafin su yi numfashi ma turanci ne yake fitowa. To namiji ya fi ki a duk inda kiki. A rijal qawwamuna anan nisa, haka ya ce. Shi wanda ya duniya baki ɗaya, wanda ya halitto mu don mu bauta masa, to shi ya faɗa ya ce miki namiji ya fi ki. Idan kin isa cewa kina takama ke mace ce wanda namiji bai fi ki ba, kuma duk abin da namiji yake yi kina yi, kina da kuɗi, kina da komai, to dan Allah ki yi haƙuri ki je ki auri kanki. Matar da ba za ta iya auren kanta ba, duk girman ki, duk darajar ki, nema kike ki auri namiji. Yau ko ba aure kika yi ba, a iskanci burin ki ki samu ɗa namiji wanda zai miki wasu abubuwa, a iskanci ma kenan. To tunda kin san ba za ki iya kare kanki daga wannan ba ma, aiko kin san wannan halittar tafi ki. Kin san wannan halittar tafi ki. Me yasa ba ma sa lambasi din mu ta dinga aiki da kyau? Ya kamata mu dinga tunani, tunani irin mai kyau ɗin nan. Akwai wani abin da fa ko addini bai gaya maka ba, akwai al'ada da ka taso kake ganin shi a gidanku ko a makwabtanku tun a da. Yanzu wai dan kin girma kina iya ɗaura zani, kin ma daina ɗaura zanin, kin koma sa siket. An daina sa siket, zamani ya shuɗe, an koma ana sa doguwar riga. To daga nan wai sai kike ji a kanki cewa ke fa za ki iya yin komai ko ba namiji. To ƙarya ne. Ko a musulunci za ki tafiya, idan babu muharraminki, yar uwata, haramun kike yi. China da kike zuwa kike saro kaya, Dubai ɗin da kike zuwa kike saro kaya, duk tafiyar da zaki matuƙar babu namiji to haramun ne. Saboda addini bai yadda ki wannan tafiyar ba sai da wakili, yar uwa. Shi ma nan za ku ce to uwar iya ta kuma kawo wani abu. Ba za mu daina faɗa ba.
Don ra'ayinku, wallahi ba za mu daina faɗa ba. Tsirarai daga cikinku ba su sani ba ne, muna musu uzuri. Saboda wasu ba su je makaranta ba, wasu kuma sun je makaranta amma sun manta saboda shagala ta duniya, kowa yana iya shagala. Wasu kuma a'a, daman can ma ba ma su sani ba a rayuwarsu. Kuma ko Ubangiji ya ce ba zai kama mutum da laifin rashin sani ba. To in baki taɓa ji ba, yau gashi ni na faɗa miki. In har dai kunnen ki ya ji, to zai kama ki da laifi kenan. A baya baki ji ba, to yanzu kin yi scrolling kin ji, sai ki gyara. Sai ki gyara. Sai ki gyara. Namiji ya fi ki a duk inda kike, ki sa a kanki. A duk inda kike kuma so kike ki yi aure, ki auruwa, ki auri namiji. Ba za ki auri kanki ba. Akwai namiji wanda kike da buƙatar sa kamar yadda shi ma yake da buƙatar ki. Wannan Allah Subhanahu wata'ala ne ya haɗa wannan shashi a tsakaninmu da maza. Gabaki ɗaya mu haɗu mu yi haƙuri. Halitta ce wadda Allah ya yi mai girma ta namiji, yi halittar mace mai girma ita ma. Tafiya in ta kama ki, dole sai da muharraminki, haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa, haka kuma ya hukunta. Amfanin hakan shi fa Musulunci ba abin da bai zo mana da shi ba, mu ne muka zubar da shi. Komai ya tsara shi. Saboda gudun kada ki faɗa hallaka, shi yasa Allah ya ce kada ki tafiya sai da muharraminki. Wanki, ƙaninki, mijinki. Wanda kina tare da su ba za ki iya faɗa wata musifa ba, kuma in kin faɗa musifa za su iya taimakon ki. Yau kin tafi China ko kin tafi Dubai ko kin tafi India sarar kaya, ai da jini a jikinki, tunda ke ba ice bacci. Sai Allah ya sa ki haɗu da wani namiji, tunda an ce ya fi ki ɗin na ya fi ki, ya ce yau ya shi kwakwalwar shi ta doɗe a harkar saɓan Allah, ya dinga neman ki da wani abu daban. Kin ga ai baki isa ki yi ba, saboda wancan namiji da kika tafi da shi ya zama miki makari a rayuwa. Zai kare ki daga fadawa dukkanin wata hallaka ta saban Allah ko kuma mata irin harassment na rayuwa. Wannan shine dalili, iji Allah. Zai kare miki mutuncinki shi wannan namijin. To amma ku ba kwa ganewa. In an faɗa sai ka ce ai the man can do, woman can do better. A gidan wa aka faɗa haka? A wajen ku dai.
To jama'a, alhamdulillah. Kai, Malama Fatima Nur, Allah ya saka miki da alheri da wannan ƙoƙari da kike na wayar da kan mata masu neman gaskiya akan wasu mata da su suke gani sun waye, su burinsu su dinga fita ƙasashen waje yawon shaƙatawa, kuma su je su ɗauko ɗabi'u na can su ce za su kawo su gida Najeriya, bayan tarbiyyar mu ta addinin Musulunci da muke da ita. Su zo su dinga gani wannan tarbiyyar da aka ba mutanen gida Najeriya, mata na addinin Musulunci, wannan ba wayewa ba ne ba, wannan ya zama ƙauyanci da sauransu, ga abin da ya dace a dinga yi, kuma wasu suke sha'awarsu. To Allah ya saka da alheri da wannan ƙoƙari da kika yi, da kike yi na wayar da kan al'umma, amin. Jama'a, a kasance tare da mu dai a wannan tasha ta Albarka TV. Sannan da Allah duk kamar yacce muka sha faɗi, duk wanda ya zo wannan tasha tamu ta Albarka TV bai mana subscribe ba, da Allah ya taimaka ya daure ya danna mana subscribe, saboda wannan tasha ce sabuwa. Insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin sa, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.